Ina son in ga mata da yawa a cikin field of technologies, computer science, cyber security, duka dai fields of computing in general. Ba na maza ba ne kawai, na mata ne dukanmu. Sunana Halima Ibrahim Kure and ina koyarwa a University of Central Lancashire da ke United Kingdom. I'm a lecturer, ina lecturing a gurin as a lecturer. And na kware a field in cyber security, that's security na yanan gizo ko haka ake kiran shi. Sakamakon ci gaban a harkar fasaha da ake samu, sai ya zama muna samun barazana ta hanyar kutse ma a wa'annan a fannin fasahan da muka samu ci gaba a kai. To akwai abubuwa da yawa da mutane za su yi amfani da shi su tsare dukiyoyinsu da bayanansu da contacts ɗinsu and abubuwa haka. Muna da hanyoyin da ake kutse suna da yawa. Akwai kutse da ake yi ta hanyar ƙwace bayananka gaba ɗaya, sai ya zama kaman mutumin ne. Na biyu kuma akwai phishing attacks. To shi phishing attack shi ma yanda suke yi, sai su aiko maku da message ko ta email as an attachment ta email, su yi attaching zaka ga ko document, ko kuma su yi email su ce maka ai akwai matsala ko wani abu irin za su yi convincing ɗinka su sa ka yadda da cewa akwai wani abu, sai su ce ka yi downloading wannan document ɗin. To kana downloading wannan document ɗin, zai zama it's either su yi attacking network ɗinka gaba ɗaya, computer ka yayi crashing. Akwai ransomware attack. To shi ransomware attack ɗin suna amfani da yanda suke yi, suna aka kira shi ransomware, kamar a ce yanda in aka yi kidnapping mutum sai a ce su kawo, aka yi garkuwa da mutum kenan ko, sai a ce ku kawo kuɗi sannan za a baku mutumin ku. To shi na wannan a fannin computer, su abin da suke yi shine sai su riƙe maku information masu mahimmanci ma wannan organization ɗin, kamar yanzu su riƙe credit card details, a ce in banki ne su riƙe credit card details ɗin customers, su riƙe abubuwa da suka san yana da muhimmanci sosai ma organization ɗin. To ka gani dole kamfanin za su yi ƙoƙari su haɗa kuɗi su ba su don su sake masu dukiyansu ko information ɗinsu da ke da muhimmanci masu. To yadda mutum zai kare kanshi, akwai abin da ake kira encryption, end-to-end encryption da mutane suke yi, yanda za ka yi hana mutane certain abu, kamar in tools ɗin ma ba zai masa amfani ba ko sun yi, because ka yi encrypting da ko su ma wanda suka yi designing kamar WhatsApp ɗinka ko wani abu ba za su ma san daidai lokacin da kamar in message ya shigo maka, wani message ba ne aka aika maka, su ma ba sa sani. So yana da kyau mutane su yi amfani da end-to-end encryption ɗinsu. Ka shiga kamar WhatsApp yanzu na ka tafi settings ɗinka, za ka ga end-to-end encryption, ya kamata ka tabbata yana kunne. To kana kunna, insha Allah da zai rage information da kuma yana mutum zai iya hacking maka WhatsApp ko wani abu haka. To a ƙarshe kuma ina son na yi kira ga matanmu na Arewa, women in tech ba na maza ba ne kawai. I can remember lokacin da zan fara first degree ɗina na software engineering, aka ce ma me zan je in yi a software engineering in bar ma maza? Sai na ce a me zai hana? To na tuna mu mata mu uku ne, yanzu mata muna da yawa, let's come into technology gaba ɗaya. Ina son ga mata da yawa a cikin field of technologies, computer science, cyber security, duka dai fields of computing in general. Ba na maza ba ne kawai, na mata ne dukanmu.